Ɗan wasan bayan Faransa wato Jules Kounde, tun lokacin da ya komo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla a shekarar 2022. Tun zuwan shi Barcelona, ɗan wasan ya kasance ɗan wasan yau da kullum. Yana taka leda a tsakiyar baya da kuma gefen dama. Ɗan wasan ya bayyana cewa yanzu yana ɗaya daga cikin jaruman ƙungiyar kuma Barcelona za ta iya yin dogaro da shi. A wani furicin ɗan wasa Jules Kounde inda ya ce, "Ni ɗaya ne daga cikin manyan 'yan wasan Barcelona kuma na kasance ɗaya daga cikin jagoran ƙungiyar. Ni abun dogaro ne." Kuma ɗan wasa Jules Kounde ɗin ya ƙara da cewa a wannan kaka'ar, tun lokacin da ɗan wasa Gavi ya ci karo da ni sannan na ji rauni. A lokacin da ya karo da ni a bisa kuskure, wanda hakan ya sa na ji rauni a gwiwata. To tun daga wannan lokacin ban da wata matsala wanda zan yi ƙorafi a kai. Ina matuƙar alfahari da hakan, domin hakan sakamakon aiki ne da na yi mai yawa. Dan wasa Kounde ya kuma ce yana fatan fuskantar abokin wasansa na ƙasar Faransa wato Kylian Mbappe a kaka'ar wasa mai zuwa, wanda shi ɗan wasa Jules Kounde ɗin ya bayyana cewa a shirye yake domin ya fafata da ɗan wasa Kylian Mbappe wanda zai komo Real Madrid a kaka'a mai zuwa kuma zai ke karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a gasar La Liga. Tuni dai an bayyana cewa Barcelona ba ta da wani damuwa ko ɗaga hankalinta akan ɗan wasa Kylian Mbappe sakamakon imani da ta yi da 'yan tsaron bayanta. Kuma ɗan wasa Kounde ya bayyana cewa wannan shine dalilin da yasa nake buga wasan ƙwallon ƙafa, saboda tunkarar manyan wasanni da kuma fuskantar manyan 'yan wasa. Don haka Kylian Mbappe ya kasance ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa saboda yana da gamsuwa sosai. Yin wasa da ire-iren manyan 'yan wasa yana baku ƙwarin gwiwa domin ci gaba. A halin yanzu da ɗan wasa Kylian Mbappe da Jules Kounde suna cikin tawagar ƙasar Faransa wanda za su fafata gasar Euro 2024 a ƙasar Jamus. A ranar Litinin ne 17 ga watan Yuni za su fara fafata wasar su na farko da su da ƙasar Australia. A yayin da shi ma ɗan wasa Joao Felix ya bayyana cewa an ba da ni rance amma ba wani abu bane. Ina son ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuma ita ce kulob ɗin da nake so tun ina yaranta. Ina son in ci gaba da zama a nan amma kuma ba wani abu bane har in cimma wasu abubuwa da yawa. Game da hakan kuwa za mu ga abin da zai iya faruwa. A halin yanzu dai ba mu samu sa'a mai yawa ba. Duk da tunkarar wannan babban kaka'ar wasan ba mu ci komai ba a ƙarshe. Ko da yake muna can, idan shekara mai zuwa wataƙila na tsaya, na tabbata zan samu cin nasara aƙalla. Inji ɗan wasa Joao Felix kamar yadda ya shaida a gidan jarida Mundo Deportivo da ke ƙasar Spaniya.